A ƙarshen aya ta 46, yau kuma insha Allah za mu tashi aya ta 47. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت، وكان أمر الله مفعولا.
To, Ubangiji maɗaukakin sarki, mun gani a jiya yadda yake mana bayani dangane da ɗabi'a da al'ada da halaye na Yahudawa. Wasu tantiran mutane da ba a taɓa yin kangararru a bayan ƙasa irinsu ba, a waɗanda Allah ya ba mu labari dai. Kuma wannan kangaran tasu da halayyar tasu da ɗabi'unsu har yanzu suna nan a kansa. Sai dai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya tseratar suka zama da ba sa cikin waɗannan wato mutanen, ko dai saboda sun musulunta sun bi hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ko kuma koda suna kan can hanyar su sun zama daban, sun fita zakka a cikin waɗannan mutane ne. Shi sa za mu gani saboda sharrin su, za a gani yadda Alƙur'ani ya yi ta magana, ya yi ta magana a kansu, musamman manya-manyan surori waɗanda suke masu tsawo da aka saukar a Madina. Yana da wahala ka tafi aya 15, 20 baka ci karo da ayan da take magana akan wato ainihin Yahudawa ba. In ka ɗauki Suratul Baqara misali, aya mafi tsawo a cikin Alkur'ani, wato da za a ce maka ka kalle ta, abin da yake cikinta ko ta ƙunsa, ka ba ta suna, da za ka yi ka ba ta ka ce Suratul Yahud, saboda yawan maganan da aka yi na Yahudawa a cikinta. Haka in ka ɗauki sura ta gaba, Ali Imran, in ka karanta za ka gani bayanai ya ahlal kitabi, ya ahlal kul, ya ahlal kitabi, maganan da aka yi nasu tana da yawa. To yanzu kuma gashi muna cikin Suratul Nisa, shi ma haka ake. Ballantana kuma ka shiga sura ta gaba, Suratul Ma'ida, kaga yadda ake magana. A nan ne Allah ma yake cewa la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu Yahuda wal ladina ashraku. Saboda haka me yasa, me hikiman da yasa Ubangiji ta yake tai mana bayanin su? Saboda hadarin su, saboda hadarin su ga musulmi. Shi sa Allah yake ta bayyana su, yake ta fito da ɗabi'un su da halayen su, dan ka gane halayen su, kar su ruɗe ka ko kar su zo da wani shiri da wani rami da za su yi haƙawa ya zama da mutum ya fada a ci. To Ubangiji ta'ala a yau ma ya ci gaba da bayani dangane da waɗannan mutane, amma a nan kiraye gare su na cewa ya ayyuhal ladina utul kitaba, ya ku waɗanda aka ba wa littafi, aminu bima nazzalna musaddiqan lima ma'akum, ku yi imani da abin da muka saukar na Alkur'ani ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda in kun kalle shi ma ai yana gaskata abin da yake tare da ku ne, wanda ba wani abu ya zo da shi sabo ba wanda za ku ci a mu wannan abin ya saba wa abin da muka sani ko abin da yake cikin addininmu. A'a, ba wani abu da za a ce an ɗauko shi sabo ne. Idan maganan tarihi ne, tarihin da kuke karantawa na abin da ya shafi annaba wanda yake tabbatacce ba ku canja shi ba, idan Alkur'ani ya zo yana magana za ku ji kamar wancan yake ma magana, saboda abu ɗaya ne kuma masdarinsu, maɓuɓɓugarsu guda ɗaya ce. Saboda ba wani bambanci ba ne. Abin da kuke da shi ɗin kuke karanta kuke tinkaho da wannan, in kun karanta Alkur'ani za ku ji cewa abu ne wanda yake gasgata abin da ku kuka sani. Bisa lokacin da musulmi suka hijira daga Makka zuwa Habasha, waɗanda suka fara hijira suka tafi Habasha, ai kafiran Makka sun tura mutane da kyaututtuka Zuwa wajen abin nan Ashamatul Najashi akan cewa waɗannan bayi ne da suka guje wa mutanensu, saboda ka dawo da su. Sai ce to shi sai ya ji ta bakin mutanen da kyaututtukan suka zo da mutanen, jakadun suka zo suka masa magana, ce to bari ya ji ta bakin mutanen tukunna. Aka kirawo mutanen nan ƙarƙashin jagorancin Ja'far radiyallahu an. Aka zo aka ce to gashi mutanen ku sun zo, ga abin da suka ce, ga abin da suka ce, saboda haka suna so a mai da ku wajen iyayen gidanku da kuka gudo. Sai suka ce ba haka ba ne ba, mu kaji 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 abin da yasa muka yi hijira daga Makka muka dawo nan. Daman manzon namu ya gaya mana cewa akwai wani sarki da baya bari a yi zalunci a nan garin, so mu dawo nan garin, ba zai bari a zalunce mu ba. Yace a to tunda haka ne ba zan bari a mai da kuwa. Ya tambaye su wasu tambayoyi akan addinin nasu, suka yi masa bayani. Sai ce ba zan bari a mai da ku ba, ku tafi kawai ku shiga cikin gari ku zauna, ba za a mai da ku ba. To su waɗannan da suka je su taho da su din, sai suka yi wata dabara, sai suka ce a ranka ya daɗe, dan baka san abin da suke faɗa ba ne akan Isa ibn Maryam. Sai suna so sun san Nasara ne, su ce dan baka san me suke faɗa ba ne akan Annabi Isa. Sai ce a ku dawo, ku dawo, me kuke cewa dangane da Annabi Isa? Suka ce mu ba mu faɗan komai a kansa sai abin da Allah ya faɗa a kansa. Ce to me Allah ya faɗa a kansa? Sai Jafar ya fara karanta, wadhkur fil kitabi Maryama idh intabadat min ahliha makanan sharqiyya, yatai yatai yatai. Sai qala inni Abdullahi atani alkitaba waj'alani nabiyya waj'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani biz zakati bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Sai Najashi ya ce, ice wallahi wannan abin da kuke faɗa irin abin da na sani ni ma a littafin mu kenan dangane da Annabi Isa. Yace yanzu ku shiga gari ma zama na kuke, duk wanda ya taba ku ne ya taba. To kaga waɗanda suke na gaskiya, waɗanda suke neman gaskiya kenan sun san wannan abin, saboda musaddiqan lima ma'ahum. In an karanta abin da yake cikin Alkurani sai su ji ai yana tabbatar da abin da su suka sani ne ko abin da yake cikin littafin su. Shine Allah ta'ala ce ku yi imani da wannan abin da aka saukar wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na Alkur'ani, wanda wannan abin in kun karanta shi din Alkur'ani za ku ga in dai da gaske kun san littafin naku, musaddiqan lima ma'akum, yana tabbatar da abin da yake tare da ku ne, min qabli an natmisa wujuhan, ku yi hakan tun kafin azaba ta saukar muku ko mu kama ku da uquba, mu dinde ko mu shafe fusakunku. Malaman tafsiri sun yi fassara daban-daban dangane da wannan natmisa wujuhan. Su wasu malaman suka ce haka yanda yake a zahiri haka za a karanta shi kuma haka za a fassara shi, cewa Allah ta'ala ya musu gargaɗi kan cewa ko dai su yi imani ko ya shafe fuskansu. Ya shafe fuskansu shine zama an shafe ido, ba ido, ba hanci, ba kun da ba baki, an shafe fuskan. Ya zama wato wata ukuba ce da za a yi musu ta munana sifansu, ba munana sifansu ba ma ta kawo ƙarshen rayuwarsu. Domin kaga ɗan adam ba hanci ba baki, ai ba zai iya numfashi ba, rayuwar ta sama ta zo ƙarshe kenan. So wasu suka ce haka. To waɗanda suka faɗi haka sai aka ce musu to amma ai akwai waɗanda har suka mutu ba su yi imani ba. Wa narudda ala adbar, ya ce Allah mu juyar da ita ta koma gaba a baya. Ce ai akwai waɗanda har suka mutu ba su yi imani ba, domin sa Allah bai musu haka ba. Sai aka ce ai ba wannan kaɗai Allah ya ce zai musu ba, ya ce awna la'anahum kama la'anna ashaba sabt. Wa yake kokwanton kuma la'anahum ko ba? Ha, kaga wannan babu kokwanton cewa waɗanda ba su musulunta ba, ba su dawo kan hanya ba, Ubangiji ta'ala ya gaya mana da kansa cewa ya tsine musu, wannan tsinuwan kuma ta bi su. Saboda haka sai wasu suke fassarawa a zahirinsa, wasu kuma suka ce a wannan a lahira ne, a lahira ne Allah zai juyar da fuskokinsu ya zama fuskokin sun koma baya. Suka ce ai shine ma fassarar da Allah yake cewa wa amma man utiya kitabahu wara'a zahrihi. Suka ce saboda an juyar da fuskan ta koma baya, Saboda ka in an tashi bashi takardarsa, ta ina zai ga za a miƙo masa takardarsa ta baya? Saboda ka sai zama waɗannan abin da Allah yake nufi kenan da ruddaha ala adbariha, a shafe fuskan kuma a juyar da ita ta koma baya, sannan a ba su takardansu. Aka ce in ka ga mai wannan sifa ɗin ko wanda fuskansa aka juyar da ita ta koma baya ranar alkiyama, za a gane cewa wannan ko dai bai Yahudi ne da yake karɓar gaskiya, ko wanda ya bi tafarkin su, ya bi hanyar su, ya karɓi tsarin su, ya runguma yake yi, shi ma zai tashi cikin su da irin wannan sifa din. Saboda haka wasu suka ce a'a, Allah ta'ala yana nufin ma cewa zai mai da su, zai shafe fuskokin su, ya shafe albarkan da take tare da su da ɗaukakan da ya ce ya ba ku, wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, ya goge wannan. Fa naruddaha ala adbariha ma ya zama na an mai da su inda suka fito, dan ƙauyen, dan unguwannin da suke a Zari'atin da Arihan, a mai da su can su koma can. Kaga kuma ai an musu haka ne, dan da aka yi ijla'in su daga Madina, ai can suka koma a Sham, can suka koma suka je suka zauna. Saboda haka suka ce wannan ne abin da Allah madaukakin sarki yake magana akai. To koma wanne ne dai, aw nal'anahum, Allah ya ce in ma ba mu muku wannan ba za mu la'ance ku. Wasu daga cikin malaman da suke ganin cewa wannan abu ne yake zai iya yiwuwa a zahiri, dan duk lokacin da Allah ta'ala ya faɗi cewa zai yi wa mutane abu kaza, waɗanda suka ɗauke shi a zahirinsu babu laifi, dan Allah ta'ala qadirun ala kulli shay. Allah da ya halicci da adam yana da dama ya mai da shi duk da yake so. Tun daga wasu can an mai da su birrai ai, kamar yadda ya ce ko mu la'anci kamar yadda muka la'anci ashabus sabt. Saboda haka zai iya yiwuwa a zahiri in a mai da su a haka a matsayin hukuba da Ubangiji madaukakin sarki zai musu. Shi sa a lokacin da aka saukar da wannan ayan, Abdullahi bin Salam bai musulunta ba. Da ya ji wannan ayar sai ruga ya tafi wajen Umar bin Khattab radiyallahu anhu, domin abokinsa ne, suna harkar kasuwanci. Ya je, lokacin da ya je sai ya sami Umar bin Khattab, sai Umar bin Khattab ya ga yana riƙe Abdullahi bin Salam ya riƙe fuskar sa haka. Sai ce, a me yasa ka riƙe fuskar ka? Kai ce na ji ayar da Allah ya saukar, gudu nake yi in maza in zo kai min hanya in je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama in musulunta, kuma kafin na zo ina ta gudun kar fuskar ta wata juya, saboda na san Allah ya faɗa haka kuma zai iya yi mana wannan abin. Saboda haka Umar bin Khattab cikin sauri ya jagorance shi suka je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce ya Rasulullah, na zo zan musulunta ne, amma na san mutanenmu Yahudawa, na san ɗabi'ansu, na san yadda suke magana su canja ta yanzu nan. Duk abin da suke yi, duk abin da suke faɗa, suna faɗa ne akan maslahansu. Yanzu ina so ka kirawo su, ka tambaye su wane ne Abdullahi bin Salam kafin da musulunta. Saboda haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa aka kirawo su daga cikin manyan Yahudawa, cewa ai Abdullahi bin Salam a cikin ku? Suka ce a babban mutum, dan babban mutum, mutumin kirki, dattijo mai kaza, suka ce bansa. Shikenan Abdullahi bin Salam ya fito ya ce to ka ji abin da suka faɗa ya Rasulullah? Ya ce to ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Suka ce manzo Allah, ba fa abin da muke nufi kenan ba. Abdullahi bin Salam ai duk inda ake neman mara kirki, duk inda ake neman ƙaramin mutum, duk inda ake neman a wurin fa ba wani waje aka je ba. Amma yanzu sun canja magana. To ba ko kuka faɗi da kaza kaza ba? Suka ce mun yi ne dan mu rufa masa asiri saboda yana cikin mu. Yanzu tun da ya fita cikin mu, bari mu faɗa maka gaskiyar lamari dangane da shi. A dazu abin da yasa muka faɗa yana cikin mu, ba za mu tona masa asiri ba, amma abin da muke faɗa yanzu shine gaskiyar lamari dangane da shi. Yace ka gani abin da nake ga maka ya Rasulullah, da a ce na musuluntan maka da abin da zo su faɗa kenan, yanzu kuma gashi abin da suka canja. Aw nal'anahum, Ubangiji ta ce ko mu la'ance su, kama la'anna ashabas sabt, kamar yadda muka la'anci ashabas sabt. Wa kana amrullahi maf'ula, hakika al'amarin Allah madaukakin sarki abin aiwatarwa ne. Lokacin da Allah ta'ala ya faɗi abu, wannan abin zai aiwatar da shi, ko kusa ko nesa, ko yanzu ko anjima. Amma dai Allah ya alkawarin abu, a wannan abin zai tabbatar da shi kamar yadda al'amarin sa haka yake. Sai dai kawai Shi kuma komai, wa kullu shay'in indahu bi miqdar, komai a wajensa yana da gwargwado, yana da lokaci, yana da tsari, yana da ba haka Allah yake al'amuransa ci barkace ba. Shi yasa ba za ka zo kana ta addu'a ma ka sa Allah ya abin da bai shirya yinsa ba. Shi yasa za ka yi ta addu'a Allah ya amsa, amma akwai lokacin da Allah ya tsara ya yi wannan abin, saboda kullu shay'in indahu, komai a wurinsa bi miqdar, yana da lokacinsa. Amma Allah ta'ala al'amarinsa abin gudana ne, amma bisa tsari, bisa lokaci, bisa kuma yanda ya nufi ya so Ubangiji madaukakin sarki. Na.
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما.
Ubangiji ta'ala ya sake maimaitawa ko ya faɗa cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Ubangiji ta'ala bai gafartawa wanda ya shirka da shi, bai gafartawa idan an yi shirka. Idan mutum ya haɗa shi da wani a wajen bauta, ko ya ɗauki haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa wani, kowane ne wannan a matsayinsa da ba Allah Maɗaukakin sarki ba, wannan wani nau'i ne wato ainihin na shirka. Sai dai shirka ɗin wato ainihin hawa-hawa ce. Wanda yake shirka da Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce masa yana da ɗa ko ya haihu, ko kuma ga wani kininsa wanda yake irin abin da yake yi, irin abin da Allah yake yi, ga wani ma ina yin sa, yana yin irin wannan, wannan duk shirkul akbar ne, manya-manyan shirkoki ne, wadda ita ce ake magana a nan gurin. Ita ce kuma wacce take fitar da mutum daga cikin addinin musulunci. In ba haka ba, akwai musulmai da yawa suna yin shirka, ko dai saboda ba su san wannan abin shirka ba ne ba, wannan bai sa su sun kafirta ba, ko kuma wannan wani abu ne wanda yake yana maimaituwa a cikin mutane yau da kullum, shi ma wannan bai sa su su fita cikin addinin musulunci, sai dai sun yi laifi, kuma laifin da suka shi na sunansa shirka. Kamar riya ai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ashirkul asghar, karaman shirka ne. Da in ka kalli yadda abin da yake cikin riya, za ga shirka ce a cikin ta. Wani abu ne da ake wa Allah ko ake yi dan neman yardar Allah, sai kai wa wani, ko kuma kai dan neman yardar wani, wannan ai shine shirka. Amma shirkan nan bata kai waccan da aka faɗa cewa ashirkul akbar ba. So wannan ma yana da kyau mu fahimci cewa ba wai koyaushe ba ne dan mutum ya aikata shirka ya zama mushriki. Wanda in ka ce wa mutum mushriki, kana buƙatan yanzu ya dawo ya yi kalmar shahada ne, ya dawo cikin addinin musulunci. Kaga ko in mutum ya yi riya, wannan baya nuna cewa ya dawo cikin addinin musulunci. In mutum ya faɗi wani abu wanda yake mara kyau, wanda zai iya kai shi wannan ga shirkan, ba a ce masa yanzu sai ka sake musulunta, sai ka sake faɗin cewa la ilaha illallah Muhammadur rasulullah, ka dawo addinin musulunci. Sai dai a ce masa ka tuba wa Allah madaukakin sarki, abin nan da kai wannan abu ne na shirka. Me yasa za mu gane haka shine akwai maganar da mutane suka yi, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama da kansu, wanda wato abin da maganar ta kunsa shirka ne, amma tunda ba shirka ba ne, ba su yi su da qasad ko sun yi shi da rashin sanin cewa wannan abin bai kamata wato ainihin a ce sun faɗe shi ba. Shi sa da suka faɗa suka ce mu ma ya Rasulullah a sa mana zata anwat kama lahum zata anwat. Sai ce kuna so ku faɗi irin abin da mutanen Annabi Musa suka faɗa ne, ij'al lana alihatan kama lahum aliha. Sai ce wannan ba daidai ba ne. To ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka ce jaddada imaninka, ka ce la ilaha, ku ce la ilaha illallah. Bai ce musu haka ba. Sai ce wannan abin da kuka faɗa kuskure ne. Irin sai kwatanta musu, ya nuna musu cewa wani aiki ne irin na shirka, cewa wannan irin fa maganan da mutanen Annabi Musa suka faɗa Annabi Musa ne da suka ce ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Domin su wannan, su ma wannan abin da suke bishiya din kaman bauta mata suke, su ma waɗancan abin bauta ne suka ce a sa musu irin yadda waɗannan suke. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce musu sai kun musulunta sai kun dawo cikin addinin musulunci ba. Saboda haka in mutum yayi abin da yake irin wannan na shirka, To ba ce masa aka yafi ta musulunci ba, wannan laifi ne, dan Allah ta'ala a nan ya kalle shi ko ya faɗe shi a matsayin laifi. Inna Allah la yaghfiru, laifi ne kenan, zunub ne ake gafarta shi. So sun yi wanda yayi wannan laifin ya mutu yana yi, Allah ba zai gafarta masa. Amma wanda yayi laifin ya tuba, Allah zai gafarta masa. Kenan in mutum yana shirka, in yana so ya koma kan hanya, tuba zai, tuba zai. Kaga wannan ba ya ce baya cewa kafiri ne kenan. Don wanda ya ridda ya ce ya bar addinin musulunci, ko ya ce bai yadda da Allah ba, ko bai yadda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko bai yadda da Qur'ani ba, wanda ya yi ridda, domin ya yi inkarin wani abu ma'lum min addini bid darura, wani abu wanda yake ba wata shubha a ciki, ba wani abu da yake sai an fito da shi yana iya ɓuya wa mutum, abu ne wanda yake baro baro, ya zo ya inkarin sai ce bai da shi, wannan kaga ya yarda. Wannan tun da wannan fita ne daga cikin addinin musulunci. Idan zai dawo addinin musulunci, wanda sai ya yi kalmar shahada, dan kamar wanda bai shiga musulunci ba ne zai zo ya shiga cikin addinin musulunci. To in mutum ya yi shirka, ko babba ce ko ƙarama ce, abinda ake buƙata shine ya tuba wa Allah madaukakin sarki, kai ya yadda ya mutu yana aikata wannan laifi din, wato ainihin na shirka. Abinda yake akwai laifuffuka da yawa, ya danganta mutum wani lokacin da qasd ɗinsa, manufarsa wajen faɗan wannan laifin. Misalin da malamai suke bayarwa shine, akwai a cikin Alkur'ani, zaka iya karanta Alkur'ani ka yi wani kuskure wanda kuskuren nan da ka yi ba da qasd ka yi shi ba, da da niyya ka yi shi, kana sane ka faɗa, da kafirci, da kafirci. Ai ko da ma kuma kuskure, yanzu kana karanta Qur'ani da gangan ka ƙara harafi ko ɗaya ne, ai kafirci ne, aikin kafirci. Ko ka cire wani abu a cikin Alkur'ani kana sane, wannan aikin shi ma na kafirci. Ko ka canja wani wasali wanda zai canja ma'anar Alkur'ani, ba canja ma'anarta kawai ba, ya zama da ma'anar wata ma'ana ce wacce take akwai wato suka ga Allah Maɗaukakin sarki ko ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan kai tsaye duk wasu abubuwa ne wanda inda mutum ya yi su da niyya yana sane, sun fitar da shi daga cikin addinin musulunci, kafirci ne wannan. Kamar misali, komai kankanta abin, misali mutum ya ce iyyaki na'budu, kaf din yayi masa wasalin kasra wanda yake nuna kaga ya maida Allah mai mace. Da zai yi wannan yana sani, yayi shi da niyya, wanda wani abu da zai fitar da. Amma in mutum ya yi shi a bisa kuskure ko bai san wato nauyin abin da yake ciki ba, nauyin abin da ya faɗa, to shi kenan wannan ba za ka yanke masa hukuncin shirka ko kafirci ko menene. Kafin ka yanke mutum hukunci na kafirci ko shirka ba, akwai bukatan kasancewa wannan abin da yake yi ko yake faɗa ya san illar da take cikinsa, ya san girman abin da yake faɗa ɗin. Allah ta'ala yana cewa ma kana Allahu li yudilla qauman ba'da idh hadahum hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Kafin ka zo ka fara yanke mutane hukunci, ka fara dora musu kaulasa, sai ka koya musu wannan abin da kake faɗa ko suke yi din, ka nuna musu cewa ba daidai ba ne ba, ka kawo musu kuma daidai din ka sa musu. Dan kullum ɗan adam shin yana yin abu, ba za ka zo ka ce masa daina kuma ya kame hannunsa ya riƙe ba. Wataƙil daman abin ya zo masa ne saboda ba abin da zai yi a wurin, shi yasa yake yin wannan. So in ka ce masa daina, sai ka ce ga abin da yake ne daidai. Kuma ka'ida malamai suka ce duk inda wani abu yake, ko na bid'a ko na shirka, a wannan gurin da mutane suke yin wannan abin akwai abin da yake na musulunci ko na sunna. Duk wani abu da mutane suke yi na bid'a, a inda suke yin sa akwai yanda sunna ta ce a yi, wanda wannan shine ma illan ɗaya daga cikin illar bid'a. Bayan kasancewar kana yin wani abu da ba a sa ka ba, sannan kuma wannan abin ina kashe wani abu da aka sa ka ba ka yin sa. Duk inda bid'a take, duk wani abu da ake ba aka ce ba a ce maka kai ba, in kana yin sa, to akwai abin da aka ce maka kai a wurin wanda wancan da ba a ce maka kai ba ya kashe wannan. Bari in ba ku misali guda ɗaya. Yawancin mu mun sani cewa da in aka yi sallah, aka ce aka yi sallama, assalamu alaikum, ko sai a fara mai addu'o'i ko salati 10 ga annabi, qul huwallahu kafa uku, alam nashra da inna anzalnahu.
Kaza da kaza da kaza da kaza da kaza har a gama ko? Shikenan, an aka shafa Fatiha kuma an gama addu'an bayan sallah. Masu tafiya su tafi, masu nafila su yi nafila, masu zama su yi wuridi su zauna su yi wuridi ko? Wannan abin ba haka aka ce kai ba. Kaga wannan da ake yi wanda yasa ba haka aka ce ayi ba, shi yasa mutane da yawa a lokacin ba su san wanne aka ce ayi ba, saboda suna yin wani wanda ba shi aka ce su yi ba. Har lokacin da Allah ta'ala ya kawo mutane suka fahimci, aka karantar da su cewa a'a, ga abin da aka ce, astaghfirullah, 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 Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik, kaza kaza kaza. Waɗannan addu'o'i kaga su ne suke gurin. Me yasa ba a san su a wurin ba? Ko me yasa mutane da yawa da ba su? Saboda an sa wani abu a gurin, an sa wani abu a gurin. So haka abubuwa da ba su da tushe a cikin addini, duk inda ka gansu, in ka ɗauke su, akwai abin da yake da tushe da ike a wurin wanda za ka kawo shi ka ce, saboda ba inda shari'ar musulunci ta baka yi haka haka nan sakaka, bata ce maka ga yanda za ka yi ko ga abin da za ka yi ko ga yadda za ka gudanar da ibadanka ba. Saboda haka duk inda yake akwai wannan sai an kawo. So sai ka ko nuna wa mutane hatta yubayyana lahum ma yattaqun. Shi sa Ibn Taymiyyah rahimahullah, wanda yake daga lokacinsa ne zuwa yanzu ba a sami wani malami wanda ya tattauna da waɗanda suke kauce hanya, waɗanda suke ƙirƙire-ƙirƙire a cikin addini ko suke so su gurɓata addinin ma, ba sami wanda ya kaura da su, ya tattauna da su, ya ruguza su kuma irin Ibn Taymiyyah ba rahimahullah. A cikin maganganunsa yana cewa ku waɗanda kuke wannan maganar, abinda kuke faɗa ɗin nan ba zan kafurta ku da shi ba, amma da ni ne zan faɗi wannan na zama kafiri. Yace saboda ni na san illar da take cikin abin da kuke faɗa ɗin, ko kuma na san ba ku sani. Yace saboda haka ku ba zan iya kafurta ku da abubuwan nan da kuke faɗa ba, amma ni Ibn Taymiyyah da ni zan faɗi wannan maganar kafirci ne kai tsaye a kai. To kaga har kullum ba za ka dinga ma lissafi da auna kanka da wata ka je karatu, ka je makaranta, ka yi islamiyya tun a gida, ka zo ka shiga makaranta, majalisan karatuttuka, an sauke wannan littafin da kai, an sauke, ka saurari wannan malami, ka saurari wannan malami, ka ji abubuwa da yawa dangane da addini. Masaniyarka dangane da addini ta saba babban sabawa da masaniyar wasu mutane. To yanzu hukuncinka da su waɗannan mutanen ba ɗaya ba ne ba. Abinda za ka yi a kira shi shirka ko a kira shi kafirci, su waɗancan in suka yi sai a kira shi kuskure, sai a kira shi rashin sani, saboda ai ba su sani ba. Kai ne ka san wannan abin, to kai in kai kowane irin hukunci ne sai a ɗora maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka kawo wannan matar da ta zo ta ce ta yi zina, ko wanda ya zo ya ce masa ya yi zina, a tsayin masa da hukunci. Annabi sallallahu alaihi yana kautar da kansa, yana ta maimaita da a cikin tambayoyin da ya masa, ya ce masa, ka san hukuncin wanda ya yi zina kuwa mai aure? Shi sa wasu daga cikin malamai suka ce in mutum ya yi laifi sai an tambaye shi, ka san hukuncin da za a yi maka in kai laifin nan kafin kai laifin? Ka san in kai wannan laifin hukuncin kisa ne? Da ya ce ishi wallahi ni ban san hukuncin kisa ba ne, ban san hukuncin yanke, ban san hukuncin kaza ba ne ba. To wannan suka ce udra'ul hudud bi shubhat, in dai aka sami shubha to a aje haddi, a duba yanda za a yi a hukunta shi ko a yi masa hukuma dan kar ya sake yi, ba za a bar shi tafi haka ba. Amma dai asalin hukuncin tunda watakil da ya san hukuncin nan, inda ya abin da ya aikata, da ya san in ya aikata shi ga abin da za a yi masa, da bai aikata ba. Wa ma kunna mu'adhibina hatta nab'atha rasula. Tsarin Allah madaukakin sarki kenan, kuma za a yi wa mutane azaba har sai ya aiko musu da manzo, har sai ya tsaye musu da hujja. Shi sa Allah yake cewa li Allah yakuna lin-nasi 'ala Allah hujjatun ba'da rusul, dan kare zama mutane suna da hujja, wata hujja bayan annabawa da manzanni da aka aiko musu. So in saƙon da annabawa da manzanni da aka aiko musu bai riske mutum ba fa, kaga wannan wani abu ne da za a wato ainihin kalle shi. To shine Ubangiji ta'ala ce wa yaghfiru ma duna zalika, Ubangiji ta'ala yana gafartawa Mutane laifukan da ba su kai wannan ba, laifukan da ba shirka ba. Wannan ya nuna shirka ita ce ƙololuwan laifi kenan. Kawo maganan kuma anan yana nuna cewa su ma Yahudawa shirka suke. Ba za su daga kai su ce su ai Ahlul kitabi bane, a'a, mushrikai ne. Maganar su bata tabbatar da cewa mushrikai bane ba. Ba sun ce Uzairu ibn Allah ba, sun fada wannan bata isa cewa shirka bane ba, shirka. Saboda haka mushrikai ne. To aikin da suke yi wannan, in ba su imani ba, anan kamar ma Ubangiji ta'ala da su yake magana. To kasu rudu cewa utul kitaba, an ba su littafi, in ba su yi imani ba da abin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to zai zama suna cikin mushrikai kenan. Kuma Allah baya yafe wa mutum in ya mutu yana shirka, har je tarar da shi yana kan shirka. Amma yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sai in ya mutum ya tuba ya daina shi kenan, kuma Allah zai gafarta masa wannan abin da ya aikata. Wasu daga cikin malamai sun kawo asbabun nuzul da yawa dangane da wannan ayan, sun faɗi wannan abin, wasu kuma sun faɗi dangane da maganar Wahshi da wasu dalilan wanda ya kashe Hamza a Uhud, cewa yana ganin wannan laifin da ya yi Allah zai gafarta masa. Allah ya gaya musu cewa yana gafarta kowane irin zunubi in dai ba zunubin da ya zama wato ainihin na shirka ba, shi ma in mutum ya mutu yana yi. Wa yakfiru ma duna zalika liman yasha, Allah yana gafarta abinda mutum yayi sabanin ko ƙasa da wannan ga wanda ya so. Wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima, hakika wanda yayi shirka da Allah madaukakin sarki, hakika wannan ya kirkirar wa kansa, ya janyo wa kansa gingime man zunubi, ya janyo wa kansa babban zunubi, saboda yayi babban laifi wanda babu wani laifi saboda wannan. Na'am.
ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا.
Ubangiji ta da ya ce alam tara ila alladhina yuzakkuna anfusahum, ba ga su waɗannan mutanen da ake magana akan su Yahudawa, ɗaya daga cikin manyan ɗabi'unsu da aka san su da shi shine fifita kai. Nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, su ce su ne ‘ya'yan Allah kuma zaɓaɓɓu a cikin wanda Allah Maɗaukakin sarki ya halitta. So su kullum yana daga cikin ɗabi'ansu suna ganin cewa su ne sha'abullahi al-mukhtar, wato wasu mutane da Allah ya halitta ya zaɓa, wanda babu waɗanda suka kai girmansu ko suka kai muƙaminsu ko suka kai ɗaukaka da darajansu a wannan duniya ɗin. Kuma koyaushe abinda ma suke zuwa suna gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kenan cewa mu fa lan tamassana an-naru illa ayyaman ma'duda. To mu ba alƙawarin da muke da shi tsakaninmu da Ubangiji shine za a dan kona mu da wuta ne wasu ƴan kwanaki, kwanakin da muka yi bautar abin da ɗan maraki. Iya waɗannan kwanakin ne kawai mun yadda mun yi laifi iyaka su, amma duk wani laifi da za mu yi a duniya wannan laifin ba za a kama mu da shi ba. Ce duk laifin da muka yi da rana ana yafe mana shi da daddare, duk laifin da muka yi da daddare ana yafe mana shi da rana. Haka suka zo suna faɗa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suna ta faɗa sauran mutane kuma cewa mu ai ba mu buƙatar mu yi wata ibada ko menene, ai mu ba za a kona mu ba, mu ba za mu shiga wuta ba, mu ba za mu yi kaza ba. Shine Allah ta'ala yake cewa kaga waɗannan alladhina yuzakkuna anfusahum, waɗanda su suka zo suna tsarkake kawo kansu, suna nuna cewa su wasu mutane ne na musamman, wasu mutane ne na daban, wasu mutane ne masu daraja ta kaza da kaza da kaza. To wannan abin da suke yi din ba gaskiya bane. Ba mutum ne yake zuwa ya nuna tsarkinsa ko girmansa ba. Wala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kar ku zo kuna tsarkake kanku kuna cewa ku kaza ne, ku kaza ne, ku kaza ne. Huwa a'lamu biman, Allah shine ya san waɗanda suke masu jin tsoron sa, saboda tazkiyatun nafs ɗin nan shine imani, ai imani kuma a cikin rai, a cikin zuciya yake.
Allah kuma yana kallon zuciya. Saboda haka shine ya san wanda yake da imani, shine ya san wanda yake da kusanci da shi. Ba mutane ne da za su zo suna faɗa ko suna tinkaho cewa su kaza, su kaza, su kaza, su kaza ne ba. Balillahu yuzakki man yasha. Allah ta'ala ne yake sanin ko yake dora waɗanda yayi nufi akan abin da yake na tsarki da daraja da ɗaukaka na imani. Wala yuzlamuna fatila. Duk wannan abin da suke yi da duk abin da suka yi a baya, Ubangiji madaukakin sarki saboda wancan ayan da ya faɗa, inna Allaha la yazlimu mithqala dharra, Ubangiji ta'ala baya zalunci ko da kwatankwacin kwayan komayya. Wannan kuma ko da wanda ba musulmi ba, duk abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa cewa waɗannan za a yi musu kaza, sai ya ce jaza'an bima kanu ya'malu. Ba an musu ba ne dan wai sun ki musulunta, ba an musu ba ne dan sun yi fito ma na fito da Allah, sun ce musu idhhab anta wa rabbuka faqatila inna huna qa'idun. Laifin da suka yi laifi, in sun yi laifi a kama su da laifi. Ba wasu waɗanda Ubangiji madaukakin sarki ya halitta kuma ya zama baya san su, sai dai aikin su ya sa baya san su. Shi sa ba wasu mutane da Allah ya kalla sunan mutanen ya ce baya son su wani, sai dai ce wallahu la yuhibbu fasad, wallahu la yuhibbu al-mufsidina, masu barna, la yuhibbu adh-dhalimina, masu zalunci. To daga wata sifa ce aka bayar, wanda ya shiga cikin sifan shine Allah baya so, wanda in ya fita Allah yana son sa. So Allah baya cewa su wane su wane a ce waɗannan ana son su ko waɗannan ba a son su. Allah ta'ala ko waɗanda suka yi, wato waɗanda suka yi suke kafirai, ba za a zalunce su ko da kwatankwacin ƙwayar komayya ba. Cewa ce zaluncin da suka yi ko laifin da suka yi ya bai kai azabar da ake musu ba, Allah ba zai musu haka ba. Iya laifin da suka yi kuma ko a kafirai akwai kufrun duna kufr, akwai kafircin da bai kai wani kafircin, akwai wani kafiri ne, azzalimi ne, maha'inci ne, magulmaci ne, duk kuma kafiri ne. Wani kuma kafiri ne amma mutumin kirki ne, mai adalci ne, mai kaza ne, mai kaza, mai kaza, mai kaza ne. To yanzu za su zama ɗaya da wancan wanda yake kafiri ne, azzalimi, munafiki, da ya haɗa mugayen sufofi a tare da shi. Wannan kuwa abin nan kafircin ne, ba ɗaya ba ne ba. So Allah ba zai yi musu azaba iri ɗaya ba. Wala yuzlamuna fatila, Allah ba zai zalunce su ko da kwatankwacin kwa abin nan fatil ba. Yan ce fatil shine in mutum zai ta murza hannunsa haka, ɗan yatsansa guda biyu, ya ta murza ɗan yatsansa guda biyu, da ƙarshe zai ga ɗan dattin ko fatan gurin da ya mummurza, wannan shine fatil. Ko kuma zaren da ike tsakiyan ƙwallon dabino, ai kage shi ma in ka murza wannan ɗin yana fita kamar wancan zaren, shi ma ana ce masa fatil. Allah ya buga misali da abubuwan dabino guda uku ko naqira, naqir shine nukuran da yake bayan ƙwallon dabino, akwai wani ɗigo da yake bayansa, wani ɗan ɗigo haka nan, wani ɗan abin nan, shine ake ce masa naqir. Nan kuma ya ce fatila shine wannan abin nan zaren da yake tsakiyan ƙwallon dabino. To ko da wannan zaren, kwatankwacin wannan zaren, wato ainihin ba za a zalunce shi ba. Akwai kuma qitmir, ma yamlikuna min qitmir, shine shi kuma dan wannan salan abin da yake wato a jikin ƙwallon dabino din. Shine wasu daga cikin waɗansu da aka wanke musu kai da suke so su soki musulunci suka ce waya za a yi alkur'ani yanzu yana ta magana yana buga misali da dabino, bayan dabino kawai a jaziratul arab yake. To yanzu akwai duniyan da ba a san dabino ba. Akwai kwanan nan ma America sai da suka fitar da wani bincike da suka yi dangane da dabino, irin abubuwan sinadaran da suke cikinsa da irin tanadin da Allah madaukakin sarki. America ne suka yi wannan bincike din. Suna cin dabino, ana kai musu dabino ko ba su da dabino, har bincike suke ma suna har hada magunguna wato ainihin da dabino. Tunda Allah ya magana a kansa, ai ko ina ne ma sai ya je, a inda aka fara maganan ko a ina ne sai sun sani. To Allah ya ce ko da kwatankwacin ƙwayar wannan fatil din, ko abin da aka murza ya fita a hannun mutum, ko kuma wannan zaren da yake cikin ƙwallon dabino, Ubangiji ta'ala ba zai zalunci kowa ko da wanda yake ba musulmi ba. Wasu daga cikin malamai sun tattauna wata mas'ala a wannan gabar na cewa idan kafiri ya mutu yana kafirci, in aka je aka sa shi ba wuta ce makomarsa ba? To in an sa shi a wuta, su sai suka ce idan misali shekara 70 ya a duniya, ka ɗauki shekara 15 kafin ya balaga a fara rubuta masa laifi, kaga sauran shekara 55 kenan ko? To sai suka ce to sai a yi masa azabar shekara 55, don shekara 55 yana kafirci, me yasa zai zauna a cikin wuta har abada? Shi ne malamai suka ce to kafin a amsa muku wannan, ba da gaya muku cewa shi wanda yi aikin alkhairi ya je ya shiga aljanna, shi ma watakil shekara 60 55 yana aikin alkhairi, shi ma za a je a ce masa ya zauna a cikin aljanna saboda falala Ubangiji madaukakin sarki. Wannan babu wani damuwa. In mutum ya aikin da za a bashi wani abu na shekara ɗaya, aka bashi na shekara 10 ko 20, ai babu laifi, zalika fadlullahi ko. Shi kuma wannan da ya mutu akan kafirci aka sa shi wuta har abada, suka ce shine abin da yake cikin niyyarsa da zuciyarsa, da zai rayu har abada da me zai kafirci zai. Saboda haka sai Allah ta'ala ya hukunta shi hukuntawa ta har abada. Saboda haka shi ma ba zalunta sa aka yi ba, tunda dai ana ba da lada saboda abin da mutum ya yi niyya ko ya yi yunkurin yi, ya ƙudurce zai ya yi niyyan yi ya aikata, ana ba shi lada akan wannan. Za a kama shi da laifin wani abu da ya yi niyyan yi cewa ko da ya zauna har abada zai ta zama akan wannan kafirci din. Ubangiji ta ce unzur kaifa yaftaruna ala Allah al-kadhib, kalli yanda suke kirkirar ƙarya kawai suna ba da su ce wai su ne zababban Allah, su Allah ta'ala ya ce musu kaza, su ne ya ɗora su akan kaza, shi su ya ce musu kaza. Duk wannan abubuwa ne Allah ta'ala ya ce na ƙarya da suke kirkira suke faɗa. Wa kafa bihi ithman mubina, wannan kuma kadai abin da suke kirkira na ƙaryan, bayan shirkar da suke yi, bayan kage da suke yi, bayan cutar da mutane da suke yi, wannan ma kadai inda za a ɗauke shi ya ishe su zunubi, ya ishe su girman zunubi kafin a kai sauran abubuwa da suke aikatawa. Na.
ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى، ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا.
Ubangiji ta ya ci gaba da magana dangane da su cewa alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitab, kaga dai waɗannan mutanen da ake baka labari akan su, ake warware maka kullakullan su, duk kullan da suka kukkulla sai Allah ta'ala ya warware wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da munafukai. Haka munafukai suke, duk inda suka kulla sai sun gama kullun sai ga Allah ya warware. Kullama auqadu naran lil harbi atfa'aha Allah, duk lokacin da suka zo suka tara ice suka kunna wuta ta yaƙi, sai Allah ya kashe wannan wuta din. Haka Yahudawa suke, haka munafukai suke. Amma lokacin Annabi sallama gatan da Allah yake wa Annabi sallama da al'ummar musulmi shine duk inda suka kullo suka kulla sai Allah ya warware wannan abin. To shi sa Allah yake ta bashi labari. Wannan ma wani kulli ne da suka yi. An ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya zuwa wani yaki, sai wasu daga cikin Yahudawa guda biyu, ɗaya ana ce masa Huyay bin Akhtab, ɗaya ana ce masa kuma Ka'ab bin al-Ashraf, manyan Yahudawa ne. Sai suka silale suka tafi Makka, suka je suka ce sun lura da wasu take-take da wasu shirye-shirye da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, akwai alamun cewa zai zo ya kawo hari a garin Makka ko wasu garuruwa da suke kewaye da wannan. To su kafiran Makka sai suka ce kai, ku ba za mu yadda da ku ba domin kun fi mu kusanci da shi, don kuma kuna cewa kuna da littafi, kuma kuna buɗe abu kuna karantawa, shi ma yana buɗe abu yana karantawa, ku kuna cewa manzo kaza, shi ma yana cewa manzo kaza.
Su da kansu mushrikai sun nuna cewa da Yahuda da musulmi ɗin nan sun fi kusa, don duk kowanne yana maganan littafi, yana magana annabta. Suka ce ba za mu yadda da ku ba akan abin da za ku zo ku gaya mana har sai kun zo kun yi sujjada wa gumakanmu, kun dawo cikinmu kenan, mun yadda kun yadda da mu, to daga nan sai mu yadda da abin da za ku faɗa. Saboda haka yu'minuna bil jibt wat sai suka yadda, sai suka je suka yi wa jibt da taghut din sujjada. An jibt da taghut shine kullu ma yu'badu min dunillah, duk abin da ake bautawa ba Allah ba ana ce masa jibt, ana ce masa taghut. Wasu malaman sun bambanta suka ce jibt shine su gumakan, taghut kuma su ne wato waɗanda suke magana a madadin gumakan. Kasan yadda mutane suke bauta gumaka a can baya, akwai waɗansu kuma da suke magana a kansu. Mutum zai zo ya kawo abin kusanci, neman kusanci zuwa ga gunki a karɓa, wani ne zai gaya masa ce ya karɓa, wannan zai ce gaskiya raƙumi ɗaya kaɗan, ya ce raƙumi ɗaya kaɗan, ya ce sai ka karo, ya ce to ka je abin nan sai lokaci kaza, sai lokaci kaza. Gunki ne, dutse ne, bai san ma me ake ba. To sai zama gunkin shine jibt, su waɗannan da suke wannan maganin su ne tagut, saboda su ne suke magana, su ne ake bautawa da duk abin da ake. In an kawo an yankawa gunki raƙumi, ko an soke wa gunki, ko wani ya kawo dinari, ko wani ya kawo azurfa, me gunki zai daita? Su tsawagitin su ne za su kwashe waɗannan abubuwa. Saboda haka shi dai wannan gunki ɗin kawai shine gashi nan ana nuna shi ake bauta, amma ga wanda suke kwashe abin. Saboda haka sai zama su gumakan su ne jibt, su kuma waɗanda suke magana a madadin gumakan su kuma su ne tawagit. Wasu malaman ma sun fassara sun ce jibt wa taghut ɗin su ne shi Huyay da ya je da shi kuma wato Ka'ab bin al-Ashraf, su ne jibt da dagut. Ala kulli hal an ce jibt shine kullu ma yu'badu min dunillah, duk abin da ake bautawa da waɗanda suke wato goyon bayan bauta masa ɗin, suke shirya yanda za a bauta masa ɗin, suke shirya masa biki da ganganko da kalankuwa, duk waɗannan suna cikin jibt da dagut. Saboda haka sai su waɗannan mutane biyun suka je suka yi imani, suka je suka yi sujjada wa waɗannan gumakan nasu. Bayan sun yi sai suka ce musu, to bari mu tambaye ku kuma yanzu, da mu abin da muke kai da abin da kuka ga Annabi Muhammad da mutanensa sallallahu alaihi wasallam a Madina suke kai, wanne ne yafi? Sai shi ka bai ce musu, ku me kuke kai? Sai mu ka ga mu nan muna zumunci, muna taimako, muna hana zalunci, muna kaza, muna kaza, muna kaza. To sai ce gaskiya ko dangane da abin da muka gani dangane da su, ko abin kuma yafi zama daidai. Sai ya dora su akan kafircin da suke, yana ta so ya tabbatar musu da cewa kafircin da suke abu ne daidai. Shine Allah ta'ala yake cewa wa yaquluna lil ladina kafaru, suna gaya waɗanda suke kafirai, haula'i ahda min alladhina amanu sabila. Ce waɗannan kafiran nan, mushrikan nan, ko abin da kuke kai na shirka da bautar gumaka, ce ai to ai ku yanzu ya ma za a haɗa ku da waɗancan, ku su da suke bauta abin da ba su gani ba, ku ko ga abin da kuke bauta ga ku gashi, kuna bauta gumaka, kuna kallon abun su, ku waɗancan suna bautawa Allah, su kuma Allah ba su gan shi ba. Saboda haka haula ya hada min alladhina amanu, waɗannan sun fi ma daidai, sun fi zama akan shari'a akan waɗanda suke sun yi imani, hanyar su ta fi zama daidai, hanyar su ta fi zama wacce kamata bi. Shikenan sai su kafiran Makka sai suka ce to yanzu mun yarda da ku, kuma duk abin da kuka zo mana da shi za mu karɓa, kuma za mu ba ku kyaututtuka saboda wannan labarin da kuka kawo mana. Suna can suna gudanar da wannan abin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yana gaya masa abin da suke gudanarwa. Shine Allah ya ga waɗansu can ga abin da suke yi, ga abin da suke yi, ga abin da suke yi, ga abin da suke. Saboda Ubangiji madaukakin sarki duk abin da zai cutar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala yana gaya annabi sallallahu alaihi wasallam. To abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladan gaba ɗaya, abin da muka yi kuskure kuma Allah ta'ala ya gafarta mana. Wannan ya ce idan mahaifinsa ba sa tare da mahaifiyarsa, Kuma shi mahaifin nasa baya kula da shi. Laifi ne don ya kyautata wa mahaifiyarsa? Ba laifi ba ne, hasali ma laifi ne ma baka kyautata mata ba. Laifi ne baka kyautata mata ba don ba sa tare da mahaifiyar da ba sa tare da mahaifinka. Kamar yadda aka sha faɗa shine yana da haƙƙi a kansa, a kanka nasa a matsayinsa na uba, kuma ita ma mahaifiya tana da haƙƙi nata a matsayinta na uwa. Kuma duk inda kake da iko baka sauke na wani ɓangare ba, Allah zai kama ka da laifin rashin sauke wannan nauyin na wannan ɓangaren. Duk yadda ka sauke ne da ɗaya ɓangaren, ko da misali ka sauke na ɗaya ɓangaren da ƙari ma, ka yi abin da yake na kyautata ne, ka ƙara a ɓangare ɗaya, amma ɗaya ɓangaren kuma ka tozartar da shi ko ka wulakantar da shi, wannan Allah zai tuhume ka da wannan laifin. Kasancewar iyaye suna tare ko ba sa tare, ko suna shiri ko ba sa shiri, ko suna abin nan, wannan duk gaba ɗaya baya cin karo da kyautata musu kai a matsayin ka na ɗa ko a ina suke. Saboda haka yadda mahaifinka yake da haƙƙi a kanka na ka kyautata masa, haka nan ita ma mahaifiyarka tana da wannan haƙƙin, ko suna tare ko ba sa tare. Wannan ta ce, malam, na je umra a baya amma na yi ta cikin jahilci. Da na ɗauki harami a Jidda, na ɗauka Jidda ita ce miƙati, sai na ji kuma ka ce miƙatinmu yana cikin ruwa, amma na yi umra ta daidai. To malam, ya matsayin umrata? To, yanzu dai kin samu dama sai ki je ki sake yin wata umra ɗin wacce za ki bi tsarin dokoki, waccan kuma Allah ya karɓa miki ita. Saboda akwai waɗanda kamar yadda aka faɗa cewa wasu daga cikin malamai a Najeriya suna ganin cewa mutum zai iya yin ɗaukan umra daga Jidda, sai dai an ce duk malaman duniya, sauran malaman duniya sun yarda cewa Jidda ba miƙati ba ne ba. Wanda yake Jidda ba wanda ya sauka Jidda ya haure miƙati. Saboda haka idan nan gaba kin sami dama sai ki gyara wannan, waccan kuma da kika yi kin ce da ma rashin sani kika yi baki san haka ba, wannan baya zama miki uzuri kamar ma a ce wato ainihin kin sami fatawa cewa za ki yi ihramin ki daga Jidda. Wannan ya mafi ma ƙarfi cewa tunda mutum an ce tambaya, fasalu ahlal dhikri in kuntum la ta'lam, da in ka je ka tambaya ahlul zikirin ko kuma ka ji ahlul zikirin ga abin da suka faɗa, ka je ka yi aiki da shi, to kaga wannan sai ka roki Allah ya karɓa maka wannan abin da kai. Abin da za ka yi na gaba sai ka yi shi bisa abin da ya dace. A tambayar ta biyu ta ce tana da matsala na cutar basir, idan tana sallar tarawih sai dumunci ɗaya alolanta ta kare, sai ta sake zuwa ta canja alola, shi sa sai zama sallar tana ta wuce ta. To ba haka ya kamata ki ba. Wanda yake da matsalan cutar basir, in ya alola ya zo ya fara sallar tarawih, to haka zai ta yin sallar sa har a idan, ko da yana jin cewa hutu yana fita jikinsa, in dai abin ya zame masa ɗabi'a haka. Duk wanda yake da lalura ta cewa hutu yana fitan masa ko da yaushe ko da yaushe, to in ya zo ya alola ya fara sallah, ko yana jin hutun ya ci gaba da sallar sa haka, hukuncinsa hukuncin mai yoyon.